بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 13 ga watan Rabi'in Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 7 ga watan April shekara ta 2009. Wannan shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Hiqbatun Minat Tarikh na babban malami Sheikh Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a karatuttukan baya da muka yi baki ɗaya mun yi ainihin shimfiɗa ce wadda ainihin malam ya gabatar dangane da shi littafin. To sa'an nan sai muka shigo wani wuri da ya sa mishi maqasidu muhimmatin baina yaday tarikh. Mun ainihin shiga wannan wuri har mun fara karanta abubuwan da ke ƙarƙashi, sai lokaci ya ƙure mana. To dan ganin muhimmancinsu za mu ɗauko daga wannan wuri da malam ya ce maqasidu muhimma baina yaday tarikh, wato ga wasu manufofi waɗanda suke masu muhimmanci kafin fara rubutun tarihi ko kuma kafin fara karatun tarihi. Al-maqsadul awwal, abu na farko daga cikin manufofin da ake so ka ba da muhimmanci gare shi wajen karatun tarihi shine kaifa naqra'u tarikh, yaya za mu karanta tarihi. Al-maqsadu thani, abu na biyu daga cikin al'amuran da ake so ka bashi muhimmanci wajen manufofin karatun tarihi, liman naqra'u tarikh, wane ne zai rubuta mana tarihin da za mu karanta, wane littafi, littafin wane malami za mu karanta. Al-maqsadu thalith, abu na uku daga cikin manufofin da za su sa a karanta tarihi, wasa'ilul ikhbariyina fi tashwihi tarikh. Yana da muhimmanci ka san hanyoyin da masu ba da labarai suke bi wajen ruɗa tarihi, waɗanne hanyoyi suke bi wajen su samar da ainihin gurɓataccen tarihi, su distortin tarihi. Ga yadda tarihi yake tsab, to waɗanne hanyoyi suke bi sai su gurɓata shi kuma sai su baza shi a cikin jama'a. Malam ya ce tamhid, ga shimfiɗa, gabatarwa, introduction. Inna min a'zami akadhibi tarikh, lallai na daga cikin mafi girman ƙarya daga cikin ƙarerayin tarihi, za'amu za'imina anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanu yudmiruna al'adawata li ba'dihim ba'dha. Riyawar da maƙaryata masu riyawa suka riya cewa wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna ɓoye ƙiyayyar da suke wa junansu. Ma'ana akwai baƙar ƙiyayya tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan baƙar ƙiyayya tana nan tana yawo a zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai dai ba su bayyana ta ba a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da rai. Wannan na daga cikin ƙarya mafi girma daga cikin ƙarerayin tarihi. Wa hadha batilun, ya ce wannan maganar banza ce. Wa ba'idun kullal bu'di amma yafsahu bihi qaulullahi ta'ala lahum. Kuma wannan maganar bayan kasancewar ta ƙarya, to ta yi nisa dukkan nisa daga abin da Allah ya fito ƙarara ya faɗi game da sahabban manzon Allah. Ku ji abin da Allah ya ce. Allah ce waye, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Ku waɗannan mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin sahabbai da tabi'ai, ku ne mutanen da kuka fi kowa alheri, saboda ku an halicce ku ne, an fitar da ku ne linnasi don ku amfanar da mutane, ku zama alheri ga mutane. Ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna hana mummuna, wa tu'minuna billahi, sannan kuma kun yadda da Allah. Wannan siffar da Allah ya haɗa ya siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musamman da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya, zai yiwu a ce masu wannan siffar suna ƙin junansu, sun rayu ne a cikin ƙiyayya?
Da yi wa juna makirci. Zai yiwu? Mu sake duba ayar. Allah cewa ya kuntum khaira ummatin. Kuntum khaira ummatin. Maganan nan da yake ne da zamiri ne na mukhatab, yana magana da wasu mutane ne kai tsaye. Ku suwa? Mutanen da ƙur'anin yake sauka suke jin shi rangadadau. Yake cewa ku ne kuka fi kirki daga cikin dukkan al'umma. In ana magana al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ana magana akan dukkan al'ummun annabawa, to Allah yana magana akan ku kuka fi kowa kirki. Don me? Don kuna amfanar da mutane, kuma kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna. Yana daga cikin mummuna shine mai ƙiyayya. To zai yiwu mutanen da suke hana wasu ƙiyayya kuma ya zama su a tsakaninsu akwai ƙiyayya? Ba zai yiwu ba. Sannan sai ce wa tu'minuna billah, sannan ku kuma kun yarda da Allah. Wannan ita ce aya ta 110 a cikin Suratu Ali Imran. Wa qawlu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma cewa maganar nan da aka faɗi, wato sahabbai na ƙulla ƙiyayya a tsakaninsu, to ta saba wa maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa khairun nasi qarni, mutanen da suka fi kowa alheri gaba ɗaya su ne mutane na, mutanen da suka rayu tare da ni. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin shi Sahihul Bukhari, cikin kitabu Fada'il Sahaba, babu fada'il ashabin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi na 3651. Jama'a kun ji, sai ku ɗauko wata ƙa'ida da muka yi a baya, ita ce duk wata magana da aka faɗi game da sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka gwada ta da Ƙur'ani, sai ka gwada ta da hadisi. Idan ta daidai da Ƙur'ani da hadisi, sai ka karɓe ta. In ta saba fa, sai a ce Ƙur'ani da hadisi shine gaskiya, abin duk da ya saba ƙarya ne. Ƙur'ani da sunna sun nuna mana waɗannan mutane su suka fi kowa alkhairi. Sannan sai ka zo kana karantawa a wani tarihi ana cewa tun da ake ba a taɓa samun masharranta irin waɗannan ba. To da Ƙur'ani za mu ɗauka da ya ce khairu, ko kuwa da zancen banza za a ɗauka wanda ya ce sharru? Ƙur'ani za a ɗauka. Malam ya ce wa inna min ghurbatil Islam, yana daga cikin baƙunta da musulunci ya samu kanshi a ciki, ba'da al-quruni thalathati mufaddala, bayan karnuka guda uku masu falala, shine zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai. To waɗannan zamunna su ne zamunan alkhairi. To sai musulunci ya samu kanshi a halin baƙunta bayan waɗannan zamunna. An zahara kuttabun, wasu marubuta suka bayyana. Kun ji yadda ake kiransu, ba a kiransu malamai, kuttabun ake kiransu, writers. Ba a kiransu even authors, because by virtue of authorism, ka'ida ta rubutu, in har za a kira ka author, har sai ya zama za ka iya rubutawa, ka tace, ka ba da abin da yake ingantacce, sannan a kira ka author. Amma in ya zama kawai za ka je ka karanto ne, ko duk abin da ya kada a kwakwalwarka za ka rubuta, to sai a kira ka writer. Don haka waɗannan mutane, wannan shine sunan da ya dace da su. An zahara kuttabun, wasu marubuta suka bayyana, shawwahu tariha, waɗanda suka ruɗa tarihi, wa harrafuhu, suka sauya shi, wa khalaful haqqa, suka saba wa gaskiya, wa adauhu, kuma suka yi ƙiyayya da gaskiya. Fa za'amu, har ma wai suka riya cewa anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wai sahabban Manzon Allah, lam yakunu ikhwanan fillahi ta'ala, wai sahabban Manzon Allah ba 'yan uwan juna ba ne game da addinin Allah madaukakin sarki. Walam yakunu ruhama a bainahum, wai waɗannan sahabbai ba su taɓa kasancewa ko so ɗaya masu tausayin juna a tsakaninsu ba. Wa inna ma kanu a ada'an, kaɗai sun kasance ne maƙiyan juna, yal'anu ba'dhum ba'dha, sashen su na tsine wa sashi, wa yamkuru ba'dhum bi ba'dhin, sashen su ne wa sashi makirci, wa yunafiqu ba'dhum ba'dha, wai sahabbai sun rayu ne a halin junansu su ne wa juna ainihin wato munafunci. Wa yata'amaru ba'dhum ala ba'dhin, kullun sashi na shirin afkawa sashi, baghyan, saboda bakar ƙiyayya, wa udwanan, da bakar gaba, wattiba'an lid-dunya, wai don son duniya, Wal hawa, da kuma bin son zuciya. Wannan shine ƙarya, ko ita ce ƙaryar da aka samu irin waɗancan marubutan, ku kiyaye, suka ainihin riya. Don haka duk lokacin da ka ga wani rubutu da kake karantawa yana ɗauke da bayanai irin waɗannan, to kar ka ce malami ne ya rubuta, sai ka ce kawai wani marubuci ne ya je rubuta. Domin me? Domin ya rubuta abin da yake ya saba ma Ƙur'ani, ya saba ma sunna. Domin nassin Ƙur'ani cewa Muhammadun Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Masu tsananin ƙauna ne a tsakanin junansu, masu tsananin ƙiyayya ce ga maƙiyansu. Kenan in ka yadda da wannan nassin, wanda yadda da shi kaɗai zai tabbatar da kai musulmi ne, to duk maganar da kuma ta ce sahabban manzon Allah masu ƙiyayya ne a tsakaninsu, masu ƙauna ne da munafuntar junansu a kan maƙiyansu, to sai ka ce wannan magana ta saba ma Ƙur'ani. Don haka yanzu dole ka zama kafirin ɗayan nassoshin biyu, ko ka kafirce wa Ƙur'ani ka yadda da waccan maganar, ko ka kafirce waccan maganar ka yadda da Ƙur'ani. Amma ba zai taɓa yiwuwa ka ce ka yadda da Ƙur'ani kuma ka yadda da wannan maganar ba, domin babu yadda za a iya daidaita waɗannan maganganun guda biyu. A ƙarƙashin wannan, ina son ku tsaya ku yi nazarin waɗannan kalmomi yadda malam ya rattaba su, da yake cewa waɗannan marubuta suka ce wai sahabbai ba su taɓa kasancewa masu ƙaunar juna a tsakaninsu ba. Wannan na daga cikin ƙarya. Wai gaba ɗayan rayuwarsu sun rayu ne akan tsinewa junansu, gaba ɗayan rayuwarsu sun rayu ne akan ƙulle-ƙullen makirci wa junansu, junansu su ne wa junansu makirci na munafunci, sannan kullum junansu na shiri ne da ta'amuri ya za su yi afka wa juna saboda baƙar ƙiyayya da bin duniya da son zuciya da ke tattare da su. Mu tsaya nan. Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Ku waiwayi wasu kalmomi nawa da na yau a karatuttukan baya, ko dai a cikin karatu na biyu ko na uku ko kuma na huɗu, wanda shine na ƙarshe kafin wannan. Na ce idan ka karanta tarihi a karkace, ka ɗauki cewa haka al'umma take rayuwa, to shi tarihi dama shine yake shimfiɗa maka yadda kai kuma za ka rayu. Wato shi tarihi shine ke determining yaya taka rayuwa za ta kasance a yanzu. Idan haka ka ɗauka tun farkon musulunci ake yi, kai ma haka za ka zo yanzu ka tsara musulunci. Kullum kana ƙoƙarin me? Tsinewa ɗan uwanka musulmi. Kullum kana ƙoƙarin me? Yin makirci da ƙulle-ƙulle ga 'yan uwanka musulmi. Kullum kana ƙoƙarin me? Munafuntar 'yan uwanka musulmi. Kullum kana ƙoƙarin me? Yaya za ka yi ka afka wa 'yan uwanka musulmi? Me yasa? Saboda ƙiyayya da gaba da bin duniya da kuma son zuciya. Wannan shine abin da Yahudawa suka fahimci tarihi. Don haka ba Yahude, jama'a, kullum haka yake ƙoƙarin ƙulle-ƙulle da makirci da ƙiyayya, ba don komai ba, don me? Don duniya da son zuciya. Idan ka dawo cikin masu riya musulunci, haka za ka samu 'yan Shi'a. Haka suka karanta tarihi cewa tunda sahabbai suke a cikin ƙiyayya da gaba suke, a cikin tsinuwa suke, don haka duk wani darasi, duk wani karatu, duk wani wa'azi, duk wata lacca, duk wani taro da Shi'a za su kira, to zai ƙare ne akan tsine-tsine da zage-zage da bayyanar da ƙiyayya da gaba zuwa gawa, zuwa ga musulmi. Wannan abin da ya bayyana kenan, wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abin da ke cikin zukatansu kuma na ƙin musulmi fa ya fi haka muni. Makirce-makircen da suke wa musulmi fa ya fi haka muni. Ina fatan kun tuno waɗannan zantuttukan da na faɗe su a baya. Shi yasa na ce duk sadda ka ga ɗan Shi'a a duk yanayin da yake, bai yadda da wannan yanayin ba. Domin me? Shi duk yanayin da yake yana ƙoƙarin ya zai ya cutar da musulmi na kusa da ke tattare da shi. To haka yake tunani shi ma duk inda yake, yaya musulmi za su cutar da shi. Saboda haka kullum shi bai zauna lafiya ba, kuma ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba. Kun fahimci wannan da kyau? Duk wanda ya san tsawon zamanin da Saddamu ya mulki, Ya san cewa ƙasar Iraki a wancan lokaci na Saddam da lokacin da take yanzu, wanne ne ya fi zaman lafiya? Lokacin Saddam. To amma ɗan Shi'a wannan rayuwar ba ta mai ba, saboda mai ana zaune lafiya, domin da'awar Shi'a da'awa ce harakiya. Kullum ana ha ha ha, ihu ake kullum, ba za a zauna a bautawa Allah ba, ba za a zauna a yi tunanin menene za a kawo al'umma wanda yake na alkhairi ba. Saboda shi gaba ɗaya rayuwar shi abin da ya karanta musuluncin a cikin hayaniya da hargowa da zage-zage aka yi musuluncin har annabi ya rasu, har sahabbai, har ahlul baitu suka ƙare. Don haka shi ma fa haka zai rayu. Don haka yanzu wada'i halin da ƙasar Iraki take ciki, to ita ce ta dace da irin tunanin da 'yan Shi'a suke da shi. Shine yau a ce an kashe mutum 50, gobe a ce bom ya buge can, jibi a ce gidan mai kaza ya ƙone, an kashe mutum 300. To 'yan Shi'a sai su ce to yanzu ne rayuwa ta yi daidai. In ba haka ba, zaman Saddam a mulki, babu shakka Saddam yana da nau'in zaluncin shi da ya yi, tare da cewa duk wata gwamnati kuma kowace iri ce sai ta yi fada da 'yan tawaye. Saboda haka waɗanda Saddam ya ta faɗa da su 'yan tawaye ne. Duk wanda ya kafa gwamnati ya ga cewa za a tayar mai da ƙayar baya, mai zai tayar? Dole bubbuge waɗannan da za su tayar mai da ƙayar baya. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Saboda haka Saddam ya yi fama da 'yan tawaye. 'Yan tawayen nan ahalus sunna ne, ya buge na bugewa, ya kashe na kashewa. 'Yan Shi'a ne, Kurdawa ne, Larabawa ne, Turawa ne, duk wanda zai ɗaga wa gwamnatin shekara sai da ya buge shi, kowane ne. Saddam bai rage ba, ba ahalus sunna ba ɗan Shi'a. To kenan da ya haka sai ƙasar shi ta zauna lif, sai ta shuru. Haka ne? Wannan zaman lafiyar da ƙasar ta samu sai bai wa 'yan Shi'a ba, sai da suka yi ta kutu-kutu ya za a yi aje a haɗo kai da Amerika a zo a yaƙi ƙasar. To da aka yaƙi ƙasar aka saka ta a halin da take ciki, to yanzu ne wa 'yan Shi'a daɗi. To wannan shine halin da su Ibrahim Zakzaky suke ƙoƙarin su tura Najeriya. Shine yanzu duk inda ka kewaya a Najeriya hankali a kwance ike, kowa yana zaune lafiya. To haka san ba te musu ba. Ya za a yi ƙasa ta ruɗe a tada yaƙi? Ya za a ce yau nan bom ya tashi, jibi can an yi hayaniya, gata wancan masallaci an kashe mutum 100, wancan gidan mai an jefa mishi gurnet ya tashi. To in wannan halin ya samu, to su Zakzaky sun sami yadda suke so. Me yasa? Saboda irin wannan ruɗaɗɗen tarihin wanda Yahudawa suka rubuta da makiya musulunci su ne abin da su Zakzaky suka karanta cewa ai musuluncin tun da ake a cikin hayaniya da hargowa ake. Don haka in aka zauna lafiya haka sai su ce to this is not the true Islamic system, ba wannan ne tsari na musulunci na gaskiya ba. A zauna a ji shiru, a'a, sai ana buga bom nan nan ana buga bindiga, sai su ce to rayuwa ta yi kyau. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To wannan yana daga cikin sharrin karanta gurɓataccen tarihi. In reference to this, saboda in shaidar wannan maganar da na kawo, na zo muku da aƙalla tun da yanzu lokaci ya yi na munafukar gwamnati, Allah Maɗaukakin sarki ya kawar da ita a jihar Kaduna, ita ce gwamnatin Ahmad Makarfi. To yanzu asiri ya fara bayyana. Nan gaba gare ni jaridu ne guda biyu daga cikin jaridun Najeriya. Ba wai jaridu ne wanda za a ce jaridu ne na su Albani ko jaridun Salafiya ko jaridun Ahalus Sunna ba. Ga sunan suka ɗauko labari kacokam, Zakzaky yana tara makamai a nan bayan garin Zaria, in ka kama hanyar Jos, ƙauyen da ake kiran shi Dambo, yana training mutane akan ya za su yi yaƙi. Wanda a tsarin musulunci ko masallaci ne ka yi shi a bayan gari kana training mutane, sunan masallacin da nassin Ƙur'ani da sunna Masjidu Dirar, masallacin cutarwa. Wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu. Haka Allah ya ce waɗanda suka gina masallaci a bayan gari Masallacin nan dan ya zama me? Dan ya zama wurin kai farmaki ga musulmi da kuma matattara ga duk wanda yake so ya yaƙi Allah da manzon Allah. Ƙarshe sai Allah ya ce za su rantse maka da Allah cewa in aradna illa husna. Sai ga ta abin da ta faru kenan. Gashi aka ce police accuse El-Zakzaky of terrorism. Wannan shine rahoton jaridar. Ga jaridar News Page, ga ta, ita ta bada wannan ainihin labari. Ta yaushe? Ga ta nan, wadda ainihin aka buga ta 23 zuwa 29 ga watan March ɗin nan da ya wuce, watan jiya, wadda ta daidai da 27th of Rabiul Akhir. Gashi nan, 3rd 1430, wannan shekarar da ake ciki. Ga ta nan, volume 2, number 1 na wannan jaridar, page 10. Ga ta nan aka ce 'yan sanda sun zargi El-Zakzaky ko sun tuhumci El-Zakzaky ko sun kama El-Zakzaky da me? Da ainihin ta'addanci. A ciki nan suka kawo ga hoton shi, ga kuma ainihin bayanai akan duk al'amuran da suka kama shi a kai. Sannan kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya rubuta takarda zuwa ga sufritandan 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya akan cewa to ga abin da suka kama Zakzaky da shi a kai. Yana jiran menene sufritandan 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya zai faɗi akan wannan. To nan da aka zo aka tambayi Zakzaky fa, sai faɗi irin waccan maganar da munafukan zamanin manzan Allah suka faɗi, suka ce in aradna illa husna. Wai ba komai suke ba, wai fim suke yi kawai suna nuna tarihin musulunci. Wai fim ne suke yi kawai suna nuna tarihin musulunci ne. Gata a cikin wannan jaridar ta ɗaya kenan. Sannan sai kuma wannan, ita ma gata, sai da ta sake ruwaito wannan, The Champion. Gata nan ita ma, wadda take volume 2 number 22, ita kuma ta 28 March zuwa 27th March 2009, wadda ta daidai da ainihin 24th Rabi'u Thani 1430. Waɗannan jaridu ga su, dukkansu jaridu ne na 'yan ƙasa, gashi suka ruwaito wannan. To me yasa Zakzakin na yaƙi karatun addinin musulunci? Littattafan da ya rinka karanta su ne irin littattafan da za mu kawo muku yau, waɗanda in Allah ya so za mu tattauna ku ga bala'in da ke cikin waɗannan littattafan dangane da tarihin musulunci. Shine ya haifar da a karanta murɗaɗɗen tarihi na musulunci sai a fahimci haka musuluncin yake tun farko, to haka za a yi shi a yanzu. Gashi na littafai ne manya-manyan Yahuda suka rinka rubuta game da tarihi. Wannan ba Yahude ne rubuta wannan littafin da ke hannuna. Gashi na ainihin sunan shi Muhammad in Makka ko Muhammad at Makka. Gashi nan Montgomery Watt shi ya rubuta shi, baturen ƙasar Ingila ne, gashi ya rubuta shi. Tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake da tarihin me ya faru kafin haihuwar shi, me ya biyo baya bayan rasuwar shi. Duk wannan gurɓataccen tarihin yana nan. To su Zakzaky nan suke zuwa suke karantowa, sai a taho sai a yi naɗi, sai a sa alkyabba, sai a riƙe carbi, sai ya zama mai kenan ungulu da kan zabo, kura da fatar tinkiya. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Ga su nan duk gashi, A Study of Religious Development from the 8th to the 20th Century, West Africa and Islam. Gashi Peter B. Clark. Gashi nan tarihin addinin musulunci ne, musamman game da yammacin Afirka. Waɗannan tarihin ne duk suke karantowa, gashi nan. Sannan ga wani shi ma musulmi ne gurɓatacce, A. Rahim, Islamic History, gashi. Sannan ga sunan duk, ga sunan dai. Wannan ma'ana so mun taɓa ne na fara mana kafin in zo in mana darasi na musamman a ƙarshen karatun nan yau akan haɗarin ire-iren waɗannan littafai, insha Allah. To in ka je ka karanto tarihin musulunci a irin waɗannan littattafan, shine sai ka zo sai ka gina musuluncinka a bisa hayaniya da ruɗani. Don haka an tun yaushe ni ɗin nan na muƙabalanci Zakzaky, yana kirarin uban shi malami ne, kakan shi malami ne, kakan uban shi malami ne, haka yake cewa shi malami ne. Ya zo ya buɗe ko da Ahalari ya karantar, a samu karatun Zakzaky yana karantar da ko da Ahalari. In bai yadda da Ahalari ba, tun da littafin Ahalus Sunna ne, ya sanya Tahrirul Wasila ta Khomeini, littafin Shi'a ne na fiqihu, ya karantar da tsarki da duk abin da ya shafi ibada a shi'ance, amma ya karantar.
ba zai karantar ba. Ya ɗauko littafin hadisi ya karantar, ba zai karantar ba. Ya ɗauko littafin tauhidi ya karantar, ba zai karantar ba. Ya saka littafin tafsiri ƙwaya ɗaya ya karantar, ba zai karantar ba. Amma kuma an ce da haka ake malanta, da haka ake da'awa, da haka ake wai Islamic movement. What sort of movement is that? Wace irin ƙungiya ce, wace irin tafiya ce wannan? Za a yi tafiya ta musulunci, ba za a yi karatu ba, sai dai a zo a tara ku, sai a ce muku Yazidu ya yi kaza, ya yi kaza, la'anatullahi alaihi. Sai ka ji karti sun ce Allah amin. Sai ka ga wani ya miƙe yana kuka kamar an daki kanin uban shi, a halin ƙarya ce kaɗai aka bi aka karanta mishi, wadda karanto ta from an unreliable sources. Jama'a, kun gane haɗarin a karanto gurɓataccen tarihi, me yake haifarwa zuwa gare shi? Wato haɗarin ba wai karantawa ba kawai, amma in ka karanta haka, abin da za ka yi tunani shine me? Shine haka rayuwa take, to kai ma bari ka gina ta akan haka. Yanzu mu da muka karanta ingantaccen tarihi game da kakanninmu su Shehu Dan Fodiyo, sai muka dawo muka ce, alright, abin da su Dan Fodiyo suka yi shine me? Karantar da mutane. Don haka sai muka ce to babban aikinmu shine mu tashi mu karantar da mutane. Abin da Dan Fodiyo ya kenan. Don haka da tsogala te mai yawa, tsogala te mai yawa, sai kauce ba su wuri. To da suka biyo shi fa, sai ce bari ya tashi sai ya kare kanshi. Da ya kare kanshi bayan shekaru, sai ya ce wa Bello, mu dawo mu ci gaba da aikinmu, shine karantar da mutane, don mu ba tashin hankali muka zo ba dama. To haka abin da ka karanta na tarihi ka ƙudurce shi za ka yi aiki da shi. Don haka mu da muka karanta cewa da'awar da su Dan Fodiyo suka yi, sun zo sun kawo ilimi ne, sun kawo alheri da ci gaba a Najeriya, kullum karantar da al'umma muke so mu yi. Su kuma sai suka je suka karanto cewa ai gaba ɗayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya rayu ne tsakanin shi da sahabbai, yana hararsu suna hararar shi, suna kulle mishi yana jin haushinsu, yana la'antarsu, yana faɗin baƙaƙen maganganu a kansu, su kuma suna can su ne mishi makirci. Da su Zakzaky suka karanta haka, kullum haka suke. Ina gaya muku hakan ɗin fa ba wai a tsakaninsu da sauran musulmi ba, har isu isu. In ka je ka same su isu isu ɗin ma haka suke kulle kansu wannan bala'in. Saboda ai haka suka karanta cewa shi ma mai gidan tafiyar na farko Annabi haka ya zauna da nashi jama'a. Saboda haka kullum Zakzaky yana cikin yaya zai waɗannan yaran ya samu ya waske sharrunsu, su kuma suna tunanin ya za su yi su gano wane kulli yake musu. Saboda haka suka karanta. Ina son ne a nan in fito muku game da sharrin karanta gurɓataccen tarihi, me yake haifarwa. Allah ya kiyaye. Sai malam ya ce, wala umrullahi ko wala amrullahi kadhabu. Ya ce na rantse da Allah ƙarya suka yi da suka ce sahabbai ba lafiya suke zaune ba, ƙarya suke. Waja'u bi ifkin azim, babbar ƙarya ce ma suka zo da ita. Wa buhtanin mubin, ƙarya ce wadda take a sarari bayyananniya mai ruɗa ƙwaƙwale. Laqad kana Abu Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abu Ubaida wa Aisha wa Fatima wa ghairuhum min as-sabiqin was-sahaba al-mayamin anbala wa athhara min an yaqa minhum shay'un min dhalika. Yace laqad kana Abu Bakrin, haƙiƙa Abubakar Siddiq ya kasance, haka Umar, haka Uthman, haka Ali, haka Talha da Zubairu da Abu Ubaida da Aisha da Fatima da ma waɗansu daga cikin sahabbai banda waɗannan, ma'ana da duk sauran sahabbai waɗanda suka gabata da sahabbai baki ɗayansu mutanen kirki ɗin nan sun kasance ambala, wato albarkasu ta kai matuƙa wajen haɓaka, wa atahara, tsarkinsu ya kai matuƙa, min an yaƙa'a shay'un minhum shay'un min zalika, sun tsarkaka, sun fi ƙarfin a ce irin waɗannan munanan halaye sun faru gare su. Yanzu jama'a, idan wani ya zo ya ce maka da Shehu Ɗan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello sarkin musulmi, waɗannan sun rayu ne suna ƙin junansu, suna gaba da junansu, me za ka ce? Cewa za ka yi ƙarya ne, waɗannan mutanen kirki ne, sun fi ƙarfin su yi wannan irin abin. In baka fahimta ba, sai a ce da mahaifiyarka da mahaifinka Sun rayu ne kullum tana tunanin ya za ta ƙulla ubanka bala'i, kullum ubanka na tunanin ya zai ƙulla mata sharri. Sai ka ce iyayen nawa? Sai a ce eh. Sai ka ce wallahi sun fi ƙarfin haka. Haka ne ko? To waɗannan sun fi iyayenka daraja a wurin Allah. Don haka darajarsu da tsarkinsu ya fi ƙarfin a ce irin waɗannan halaye na ƙasƙantattun mutane ya hau kansu. Wa kanat Banu Hashim wa Banu Umayya. Banu Hashim su ne dangin uwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Banu Umayya su ne dangin su Sayyidina Uthman. Waɗannan mutane sun kasance aufa min zalika li islamihim, sun fi kowa cika alkawarin Allah, sun fi kowa kula da mutunci saboda musuluntarsu, li islamihima wa rahmihima ko wa rahimihima, da kuma ainihin zumuntar da ke tsakaninsu, wa qarabatihima, da kuma dangantakar da ke tsakaninsu. Waɗannan ƙabilu guda biyu da ainihin 'yan Shi'a da Yahudawa kullum ke nuna cewa tsakanin Banu Hashim da Banu Umayya gaba ce riƙaƙƙiya. Sai malam yake cewa waɗannan ƙabilu guda biyu musuluncinsu da dangantakarsu da kusancinsu ga juna ya fi ƙarfin a ce wai sun rayu a cikin gaba. Ƙarya ne, babu wata gaba tsakanin manzan Allah da Uthman. Idan da gaba tsakanin manzan Allah da yake Hashimi da Uthman da yake Umawi, zai yiwu a ce Sayyidina Uthman ya nemi 'yar manzon Allah, manzon Allah ya ɗauka ya bashi, ta rasu, Sayyidina Uthman ya sake neman ɗayar a sake ɗauka a bashi, ta sake rasuwa, manzon Allah ya ce kai co da ta uku da mun ƙara mishi. Zai yiwu akwai gaba haka ta faru? To ku je ku karanta tarihi sahihi, ku ƙaunaci junanku, ku yi zumunci da junanku, ku so musulmi. Duk inda ka ga musulmi kana farin ciki da shi, ka ne mai fatan alheri, ne maka fatan alheri. Wa awthaq sila, sannan kuma waɗannan ƙabilu suna da ƙarfin dangantaka, wa a'zam ta'awunan, sannan suna da girman taimakawa juna alal khairi, game da alkhairi. Wa man futihat aqtarul ardi ala aidihim, dan Allah su wane ne aka ci ƙasashen musulunci a bisa hannunsu? Wato su wane ne suka yi gwagwarmaya suka ci ƙasashe suka mai da su musulmi in ba waɗannan ƙabilu ba? Wa dakhalatil umamu bi sa'ihim, su wane ne al'ummu suka shiga addinin Allah da ƙoƙarinsu, wa da'awatihim, da da'awarsu, fi dinillahi, suka shiga addinin Allah afwajan, jama'a jama'a, in ba da ƙoƙarin waɗannan mutane ba? Da ƙoƙarinsu ne. Mutanen nan da kake ji, Azerbaijan, Russia, Bukhara da sauransu, duk zamanin Sayyidina Usman ne suka shiga addinin musulunci. Ma'ana khalifancin gidan Banu Umayya su suka shigar da waɗannan tawaga cikin addinin musulunci. To waɗannan mutanen sai a ce wai sun rayu ne a bisa ƙiyayya? Don haka ɗan Shi'a baya tunanin ya zai kai musulunci Akwa Ibom. Ku je ku gani, ba abin da yake da tunaninsu ya za su je maguza wannan da ke ƙasar Ikara su je su musuluntar da su. Wannan ba ita ce matsalarsu ba. Su mecece matsalarsu? Wanda ya shiga musuluncin ya za a yi mai makirci a hana shi zaman lafiya. Wanda bai shiga musulunci ba ko wannan ya je zauna a kafircin shi, wannan ba matsala ba ne gare su. Don haka ba sa da'awa zuwa ga Kiristoci su zo su shiga addinin musulunci, maguzawa su zo su shiga addinin musulunci, wanda ya karkace da fahimtar musulunci za a gyara mai fahimta, su ba wannan ce matsalar su ba. Wane ne ya yadda zai musulunci to a hana shi zaman lafiya. Wannan shine ainihin tunanin Shi'a. Wa ma minhum min ahadin, babu wani daga cikin waɗannan ƙabilu. Waɗannan ƙabilu ake magana? Ƙabilun Banu Umayya. Illa wa yattasilu bi Bani Hashim, sai an samu wanda yake da dangantaka da Bani Hashim, bil khu'ula, ta hanyar an auro uwar shi a cikinsu, su kawunnan shi ne, aw bir rahim, ko kuma da dangantaka ta wajen uba, awul musahara, ko kuma surukuntaka. Duk wani Bani Umayya sai kaga yana da dangantaka da Banu Hashim. Kuma wannan dangantaka jama'a tun kafin zuwan musulunci har zuwan musulunci har kuma aka tafi bayan addinin musulunci ya zo a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina mu gane haka? Manzo Allah bai auri Ummu Habiba ba? Ummu Habiba Banu Umayya ce ai. Waye ubanta? Abu Sufyana, yar Muawiya ce. To manzo Allah zai je ya auro daga mugayen mutane? Kun fahimci wannan jama'a? Ya kawo ta gidan shi? Don haka in ka yarda Ummu Habiba uwar muminai ce, to Muawiya kuma fa ya zama kawun muminai.
Don haka ya rage ko ka zagi uwarka ka haɗa da kawunka, ko kuma kai musu radiyallahu anhuma gaba ɗaya, Allah ya yarda da kai. Wa'alam, mala ya ce ka sani, annal akhbar sahiha, labarai ingantattu, allati yarwiha ahlus sidqi, wadda mutane masu gaskiya suke ruwaitowa, wal adala, da mutanen kirki, hiya allati tuthbitu, waɗannan labarai suke tabbatar da anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kanu kullahum ko kanu kulluhum min khairati man arafat al-insaniyatu ba'da al-anbiya'i war rusul. Yace ka sani da cewa labaran gaskiya ingantattu waɗanda mutanen kirki ke bayarwa su ke tabbatar da cewa sahabban manzon Allah gaba ɗayansu sun kasance mafi alheri daga cikin abubuwan da tarihin ɗan adam ya sani. Bayan annabawa da manzanni, ba a taɓa samun mutanen kirki a tarihi irin sahabbai ba. Jama'a, kun gane? Ga albishir. Malam Uthman ibn Muhammad al-Khamis, mai wannan littafin, ya fara karantar da wannan littafin a ainihin cikin tashar Safa akan ainihin Nilesat a duk ranar Asabar ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 saura minti 20 na yammacin Najeriya. Ƙarfe 6 na yammacin Najeriya zuwa ƙarfe 7 saura minti 20, wato minti 40, ya fara karantar da wannan littafin. Sannan a sake maimaita wannan darasin a ranar Talata ƙarfe 5 da minti 20 zuwa ainihin ƙarfe 6 daidai na wannan rana ta Talata. To wani abin sha'awa na da yamma ran Talata, wani abin sha'awa shine, kun san cewa mu muka fara karanta wannan littafi da karantar da shi da yaɗa shi kenan a duk duniya kafin mai littafin ma. Shi yasa ne ittisali da shi, domin yanzu ƙoƙarin da muke a fara darussa na musulunci da Hausa a tashar Safa ɗin, domin tasha ce dama daga jin sunanta to ka san manufar, ita ce Safa. Abin da ake nufi da wannan tashar shine duk abin da za a karantar a tashar sai abin da aka tace, sannan sai a tarbiyyanci mutane a kai. Shine makasudin sanya wa tashar sunan Safa. Yawwa, a tarbiyyanci mutane ƙira'a Alƙur'ani wacce ce ingantacciya, to ita za a zo a rinka koya wa mutane, ba irin alwasulul jami'i da wasulul basmala bi awwali sura. Wannan ya saba ma sunna, to ba za a karanta a wannan tashar ba. Sai dai me? Sai dai faslul jami'i. A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haka aka ce kanat qira'atuhu yaqifu ala ru'usil ayi. Manzo Allah karatun shi yana tsayawa akan ayoyi, baya haɗe aya da aya. To haka haka hadisai sai ingantattu, haka tarihi sai ingantacce. Don haka ka lazimci kallon tashar Asafa, zaka ga al'amura ne ingantattu, malamai ne nagartattu ake ɗibowa, ba wai kowaɗanne 'yan mahabba wa dabba ba. Kun fahimci wannan da kyau? To don haka in Allah ya so, a cikin makon nan nake so zan aika musu da darussan nan da muka yi guda huɗu. Idan Allah ya sa wannan tsarin ya tabbata, to yadda za ku rinka ganin program ɗin na Larabci, haka kuma za ku rinka ganin wannan darussan da ake yana bayyana a tashar Safa, insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To wannan albishir ne. Malam yake cewa to in ka saurare shi a wannan muƙaddimar, dan duk darasin da aka yi na wannan makon muƙaddima ce. To in ka saurare shi a wannan, kuma wannan sidin yana nan mun ɗauka, in Allah ya so gobe za mu ba malamin nan, zai zo ya fara yaɗa muku shi. Sidin na darussan na shi malamin ana yi live, muka ɗauka kai tsaye akan DVD muka aje shi. To za a rinka abin nan, masu jin Larabci su rinka sauraren darasin daga harshen mai littafin shi kan shi. Abin da ya tuno mini ma na tsaya ne wannan magana, dan da ya zo daidai wannan gabar sai da ya tsaya nan nagi magana akan cewa a tarihi ba a taɓa samun mutanen kirki da duniya ta taɓa gani bayan annabawa da manzanni irin sahabbai ba. To ma amma in ka koma wurin Yahudawa da 'yan Shi'a fa, su kuma a tarihi ba a taɓa samun miyagun mutane irin sahabbai ba.
To daga nan ne zaka gane lallai shi'an nan akwai matsala a cikinta. Allah ya kyauta. Wa annal akhbar allati tushawwihu sirata sahaba, malam ya ce kuma lallai ne labaran da ke gurɓata tarihin sahabbai, wa tuhimu, waɗannan labarai da ke kawo ruɗani, annahum kanu sigaran nufusi, cewa wai sahabbai ƙasƙantattun mutane ne masu ƙananan zukata, hiya allati rawahal kadhaba, su ne labaran da maƙaryata suka ruwaito, alwadda'una, waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su ƙaga su kawo ta cikin tarihi. Duk labarin da ka ji an ce sahabbai ƙananan mutane ne ƙasƙantattu masu mugun nufi, to waɗannan labarai maƙaryata ne suka kawo su. Inna tarikh al-islami inna tarikh al-muslimina yahtaju ila kitabatin jadida. Ya ce haƙiƙa to kenan tarihin musulunci yana da buƙata zuwa ga sabon rubutu. Wa zalika bi akhdhihi min yanabi'ihi ko as-safiya. Wannan sabon rubutu da ake buƙatar a yi kuwa za ta faru ne ta hanyar ɗauko tarihin musulmi daga maɓuɓɓuga wadda take tatacciya tashi, la siyama, musamman ma, fil mawatin allati shawwaha ahlu dhimam, musamman ma a daidai wuraren da mutane waɗanda suke ƙasƙantattu suka ainihin ruɗa na musulunci. To a irin waɗannan wurare da suke very sensitive, to dole ne a tsaya a tace, a sake rubuta irin waɗannan wurare. Alkhariba, mutanen da suke masu rusa musulunci, min mulaffiqil akhbar, waɗanda suke ɗauko gutsatsararrun labarai sai su zo su harhaɗa su. Wato ga asalin labari mai kyau, sai su gutsura nan, su gutsura nan, sai su jona don ya fitar da wata muguwar ma'ana. Ilman bi anna ummatana islamiyya, muna masu faɗin waccan magana fa, amma fa muna sane da cewa al'umma mu ta musulunci hiya aghnal umam bi maddati tarihiha, tana daga cikin al'umma wadda ta fi kowace wadata daga cikin al'ummomi da ainihin wato jimillar tarihinsu, allazi hafizathu, wannan hafizathu ta'un ɗin ɗauri ne ba damma ba, allazi hafizathu bil asanidi sabita, wadda yake ainihin ita al'umma ɗin ta haddace da isnadodi tabbatattu. Abin da muke so ainihin ka gane a nan, da aka ce ana buƙata a sake rubuta tarihi ko me yasa aka ce ana son a sake rubuta tarihi? Ana nufin da ba a rubuta ba ne? A an rubuta, amma malamanmu na farko abin da suka yi, sun yi ƙoƙarin tattaro tarihin ne gaba ɗaya sai su rubuta shi da isnadojin shi. Wani isnadin ya zama ba tabbatacce ba ne, wani isnadin ya zama tabbatacce ne. Irin waɗannan labaran da ake kawa da tabbatattu ko rashin tabbatattun isnadodi su suke buƙatar a zauna a tace abin da yake tatacce ne. To me yasa waɗannan malaman da suka tashi ba su yi aikin tacewa ba? Saboda sun bi tsari ne na wancan lokaci. Tsarin wancan lokaci shine mai tarawa. Mutum ne yake a caɓa, aka bashi ₦20, nan aka bashi 200, nan aka bashi, cusawa zai ta yi a aljihu. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya zo gida da daddare sai ware ₦1,000 daban, ya ɗauko wata 1,000 ya haɗa, ya ɗauko 500 daban, 200 daban, ₦100 daban, ₦50 daban, ₦20 20 daban. Haka ne ko ba haka ba? Wacce ce ta yage take buƙatar ya koma da ita banki don a canza, duk sai ya tsaya ya tace haka. Zai yi haka da rana lokacin da yake kan layi? To a wancan lokaci haka al'umma suka samu kansu a ciki. Su al'imamu Ibnu Jarir Tabari da su Ibnu Kathirin ƙoƙarin tarawa suka yi. Da suka tara, sai kuma suka rubuta ƙa'idoji da ilmomin da ake bi a tace. To yanzu aikin da yake kanmu shine me? Mu tsaya mu tace, sai mu sake rubuta tarihin a yadda yake fes, sai ya zama makasudin da suke buƙata ya tabbata kenan. Ta iya yiwuwa ka ce, to in haka ne me yasa tun farko ba su tace ba? A'a, da tataccen suka rubuta mana kadai, ba su ruwaito wancan na ƙaryan ba. Wancan na ƙaryan yanzu shine wani zai zo ya kawo mana ya ce ai ga wani tarihin. Amma yanzu da ka kawo sai a ce a ai na ƙarya ne, gashi nan da isnadin ƙarya aka ruwaito shi, muna da isnadin. Saboda haka ashe abin da suka yi gaba ɗaya babu kuskure a ciki. To malam yake cewa walaqad tadaraka salafuna salih, haƙiƙa magabatanmu na ƙwarai sun gano, minal mu'arrikhina, daga cikin malaman tarihi, al-akhbara qabla diya'iha, sun yi ƙoƙari sun rusko, sun rubuta Waɗannan labarai gaba ɗaya kafin labaran su watse. Fajama'u kullama wasalat ilaihi aidihim, sai suka rubuta duk abin da hannunsu ya kai gare shi, min ghaffin, abin alheri ne, wato abu ne na banza, wa saminin, ko abu ne na alheri, duk abin da hannunsu ya kai sai suka rubuta. Munabbihina ala masadir al-akhbar, amma suna masu rubutawa, suna masu faɗakarwa daga sources na waɗannan labaran nasu, cewa ga irin isnadin. Idan ya kawo maka labari, in ka ji labarin na banza ne, sai ya ce maka to gafa wanda ya ruwaito, dama makaryaci ne. Shine yana kawo maka labarin yana faɗakar da kai game da irin waɗanda suka ruwaito, wa asma'a ruwatiha, da kuma sunayen waɗanda suka ruwaito waɗannan labarai. Ba dan komai ba, liyakuna alqari'u ala bayyinatin min sahihiha wa saqimiha, domin mai karatu ya zama a bayyane game da gano ingantattu daga waɗanda ba su inganta ba na waɗannan tarihi. Wal'ana, to a yanzu kuma fa, ya'ati dauruna nahanul khalaf, mu da muka zo a baya, to mu kuma tamu hidimar za ta taso, kai nasira ala khuta salafina salih, domin mu tafi a bisa hanyar da magabatanmu nagari suka ainihin bi. Wa nusaffi hadhihi kutub, sai mu tace waɗannan littattafai. Wa numayyiza saqima min as-sahih, sai mu ainihin ware abin da yake mara lafiya ne daga abin da yake ingantacce. Wal ghaffa, mu ware abin da yake na banza ne ramamme, min samin, daga abin da yake ƙosashe ne mai lafiya. Fanakuna bidhalika, ko fanakunu bidhalika, to sai mu zama kenan in muka yi haka mun kasance khaira khalafin li khairi salafin, 'yan baya nagari ga magabata nagari. Su sun tara, mu mun tace. Shine ubanka ya mutu ya bar gona, kai kuma ka je ka huɗe ta, ka noma, ka ciyar da ƙannanka, sauran ka siyar, ka sa su a makaranta, sun yi karatu, sun yi ilimi, sun girma, su ne ubanka addu'a. Ka zama me? Ka zama khairu khalafin li khairi salafin. Shi ya bar gona wadda da bai bar gona ba da kun ta gayyara. To da ya bari, ku kuma fa sai kuka tashi kuka gyara, kuka ci amfaninta. Shine da a ce su Ibnu Jarir na Tabar ba su wancan aikin tarawa ba, yanzu me za mu tace? Ba abin da za mu tace. Haka ne ko ba haka ba? Kenan aikin da ke kanmu shine a yanzu mu tashi mu karanta, mu yi amfani da waɗannan ilmomi mu tace. Malam yake cewa wa hatta ya'lamal jami'u, yadda za a zama duk al'ummar musulmi su san anna sahaifa ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, fuskokin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kanat ka qulubihim, sun kasance kamar zukatansu ne. In an rubuta tarihi na gaske, shine in ka ga sahabbai a fuska mutanen kirki ne, sai ka tabbatar zukatansu ma mutanen kirki ne. Naqa'an, masu ainihin tsarki, wa salamatan, kuma lafiyayyu, wa tuhuran, kuma masu tsafta. Ba don komi ba saboda an yi aikin da ya kamata. Laqad batatil ummatul islamiyya, haƙiƙa al'ummar musulunci ta kasance mahrumatan min aghzari yanabi'i quwwatiha, wato an kange al'ummar musulunci daga ainihin ƙarfi mafi daraja daga hanyoyin da ƙarfi ke ɓuɓɓugowa. Ala wa huwa imanu bi azamati madiha, shine imani da girman waɗanda suka gabata. Abinda malam yake son ya ce, masu gurɓata tarihi sun kange al'ummar musulunci daga wuri mafi girma da za su samo ƙarfi da daraja. Don Allah, duk sanda ka tashi a tarihi ka karanta cewa ubanka musulmi ne, mutumin kirki, mai daraja, mai kaza, wannan zai baka izza da daraja da samun kamala a cikin al'umma, ko ba za ka samu ba? Za ka samu. Idan ko tarihi ya bayyana cewa kai ɗin nan uwarka karuwa ce, ubanka ɗan daudu ne, kana da wani toroko da za ka yi a cikin jama'a? Babu. Ashe duk sanda ake ce mana sahabban nan lalatattu ne, ana kwashe mana kafa ne a duniyar tarihi. Wato mun zama baseless, ba mu da tushe. Ko kun fahimta jama'a? Kamar yadda mutum ya zo ya shegantar da kai, ya ɗan daudantar da ubanka, ya kwashe ka a cikin jama'a ko bai kwashe ka ba? Ya kwashe ka. Amma aka zo aka ce ai sarkin musulmi kanin uwarka ne, uwarka ta haddace ƙurɗabi tun tana yarinya, mahaifinka malamin karatun Alƙur'ani ne, In an ce ka fito takara, za ka fito ko ba za ka fito ba? Za ka fito. Don in an tashi cewa za a uban shi Alaramma ne, haka ne ko ba haka ba? Amma in aka ce uban shi ɗan daudu ne, uwar shi kuma ita ce magajiyar gidan karuwan anguwar, ya isa ya fito takara? Ashe lokacin da waɗannan 'yan Shi'a suke ɓata tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna haramta wa musulmi samun daraja ne daga cikin daraja ta izza da ɗaukaka a cikin duniyar tarihi. Mala yake cewa fi hini annaha salilatu salafin lam yara tarihu siratan athhara wala abhara wala azhara min siratiha. Yace yayin da waɗancan ke ƙoƙarin su ɓata tarihin, sai zama fi hina, amma fa a wannan lokaci, annaha, ita wannan al'umma ta yau, salilatu salafin, wato salsala ce ta wasu al'umma magabata, lam yara tarihu siratan athhara, wadda tun da tarihi yake bai taɓa ganin al'umma mai tsarki irinta ba, wala abhara, bai taɓa ganin al'umma wadda take da kwarjini, wala azhara, da al'ummar da take da daraja, min siratihi, fiye da tarihin waɗannan magabata ba. Mai malam yake so ya ce? A yayin da waɗannan ke ƙoƙarin su gurɓata tarihin ko, sai zama a daidai lokacin kuma ita wannan al'ummar tamu ta yau, magabatanmu mutanen kirki ne, don haka salsalanmu mutanen kirki ne, mutane ne wanda tarihi bai taɓa ganin mutanen kirki da tsarki irinsu ba. Kenan mai malam yake so ya ce? Idan mu na yau muka yadda aka ɓata wannan tarihin, muka ja baki muka yi shiru, to kar mu ga cewa wai damejin ya tsaya a kansu ne, ya taho har kanmu. Kamar mutumin da zai ji ana cewa uban shi shine sarkin maguzawa, a halin uban shi ne limamin ƙauyensu, amma sai ja baki ya shiru. Wannan ɓaci da ake wa uban shi zai tsaya ga uban ne ko zai taho ga kanshi? Zai taho ga kanshi. Don haka jama'a, dole ne a tashi a hoɓɓasa waɗannan 'yan gurguzu, Yahudawa da 'yan Shi'a, a tashi a bayyana wa duniya cewa maƙaryata ne su. Kuma wannan bayanin, wallahi tallahi, da ilimi za a yi shi. Ina tabbatar muku da cewa wallahi da ilimi za a yi shi, don abu ne aka zauna aka rubuta. Ba wai tashi za ka kai ta hayaniya, zama za ku yi kuma ku rubuta, ku tace, ku bayyana, ku karantar. Shine abin da makarantar Ibnu Taimiyya ta yi. Sadda Ibnu Taimiyya ya tashi yana karantar da su, matasa ne, dariya aka yi ta musu. Sai da makarantar ta samu kamar shekara 15, sannan sai kowane mai dariya ya dawo ya rena kanshi. Shine makarantar ta fitar da malaman tafsirin da duk duniya ba a taɓa samun irinsu ba. Ta fitar da malaman hadisi da tarihi da harshen Larabci, sai da ya zama kowane fanni sai da suka rubuta. Ya ishe ka misali dai a ce wai ɗan makarantar ne, ɗan makarantar, ɗan islamiyyar makarantar ne ma ya rubuta tafsiri, shine Ibnu Kathir. Ibnu Kathirin a cikin almajiran Ibnu Taimiyya ɗan islamiyya ne. Ibnu Kathirin ba a ƙirga shi cikin manya, ba a ƙirga shi cikin na tsakiya, sai dai na can ƙasa. To Ibnu Kathirin shi ya rubuta tafsirin, almajirin Ibnu Taimiyya ne, waɗanda da la'asar Ibnu Taimiyya yake tara su, saboda ganin ma waɗannan ma ba sai an ƙarrara musu littafi ba, ka ce da kama yake karantar da su. To Ibnu Kathirin kenan. To ina al-Imamu Zahabi, ina al-Hafizul Mizzi, to ina Ibnu al-Qayyim? Ka duba Ibnu al-Qayyim, aikin hajji ya tafi da ƙafa, da ƙafa, sai wani ya haɗu da shi sai goya shi a raƙumi. Don haka sai ya isa kafin lokacin da yake tsammanin zai isa. Da ya je umara sai ya zauna a Ka'aba, ya ga to yana zaune baya komai, sai ya ɗawafi ya sha ruwan Zamzam. Sai ce to bari ya rubuta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi. Shine ya ɗauki alƙalami da ka ya rubuta littafin Zadul Ma'ad cikin mujalladi shida, six volumes. Volume number 4 shine a Tibbun Nabawi. Duk wata cuta, ba ulcer ba, har AIDS, ka je ka duba, akwai maganinta a cikin Tibbun Nabawi 600 years back da kayan rubuta shi. To waɗannan su ne ɗaliban da Ibnu Taimiyya ya karantar. To ashe wannan abun ba wai da ba da hamasa ne ake ba, a bugi tebur a kabbara, a kun zama yan oda kuma. Zama ake ai ilimi. Duk mutumin da ya zauna a gabanka, ka zaunar da shi, in ya kawo ƙarya ka fara kawo mai dalilan ƙaryata shi, So ake ya fara zufa tun daga goshin shi har golan shi. Saboda me? Saboda dalilai ne na ilimi. Ina fata an gane. Haka ake so. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Malam yake cewa, wa man arada an yaktuba fi tarikh, dan haka duk wanda yake son yayi rubutu game da tarihi, fa alaihi an yakuna salima tawiyya, to wajibi ne ya zama mai lafiyayyar zuciya, li ahlil haqqi, ga mutanen kirki, wal khairi, da mutanen alkhairi, arifan bihim, sannan ya san su. Kun ga daga cikin kuskuren da aka yi a Najeriya shine ba a karantar da mutane su wane ne sahabban manzon Allah ba. Ku duba da kyau ku gani, Malam Abubakar Mahamudu Gumi shine mutumin farko da ya fara karantar da mutane tarihin sahabban manzon Allah tun daga zamanin su Dan Fodiyo har zuwa zamanin shi. Kenan wannan zamanin an zauna ne shiru. Me ake karanta mutane? Tatsuniya, tarihin Sidi Abdulkadiri, da tarihin wa, da tarihin Tijjani, da ƙarerayin da aka danganta ga Ɗan Fodiyo. Me ake karanta mutane game da Sidi Abdulkadiri? Yana kallo aka wo sama, yana kallo aka wo sama, a cikin halararsa ta sa ƙasa, da kirarin Abdulkadiri. Idan ka tashi kai magana, kana a Kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Wannan aka yi ta karanta mutane tsawon shekaru da sunan cewa wannan ne musulunci. Tsakani da Allah, wanda aka tashi ana karantar da shi wannan a cikin ƙungiyarsu ko ɗariƙarsu ko masallacinsu ko mazhabarsu, dan Allah daga baya dan ya yarda ya koma Shi'a, ya ce da can shi ahli sunna ne, wannan sunna ce? Malam Abubakar Gumi da ya zo ya sanya karatun Sahihul Bukhari, jama'a, wallahi ku je ku karanta tarihin shi, shi ya faɗi da kan shi a cikin littafin shi Manufata. Ya ce sai suka kira shi taro Kano, manya-manyan malaman ne. Wato wai yana so ya wayar da kan mutane, yana son ya karantar da mutane, ma'ana so yake samu darajar da kowa bai samu ba. To ku dubi kalmomin da suka rinka amfani da su: "To ubanka ya yi kaɗan." Kaza, zage-zage suka rinka mishi. Suka gama zagi kakaf, sai ka ji kaset ɗin, domin wannan littafi kaset ne aka sauke shi. Zagi, malam ya ce zagi suka rinka mishi na ashar. Da suka gama ya shiru, suka ce me zai ce? Ce abin da zai ce shine addini na Allah ne, kuma Allah shi zai bayyana addinin shi. Abin da zaka ce kenan, ba za ka waiwaye abin da aka faɗi ba. Ya ce iya amsa shi kenan. Suka ci gaba da lugudan zagi. Ya ce an gama taro? Aka ce an gama. Sai tashi ya fita, ya ya ci gaba da karantar da mutane. Saboda haka kuskuren farko da Ahlus Sunna za su yi a Najeriya shine su kauce daga hanyar Malam Abubakar Gumi. Shine in kuka kauce daga hanyar Abubakar Gumi, kuka daina karantar da mutane ilimi a littafi, kuka koma hayaniya, wallahi tallahi sai Allah ya karya ku. Shi kadai ne sai da sauran duk suka wulaƙanta a idan shi saboda sun ki gaskiya, sai da ya ɗaukaka. An yi ta'amuri akan a kashe shi, an yi ta'amuri akan duk yadda za a yi, makarun laili wan nahar, Allah ya kuɓutar da shi. Me yasa Ahlus Sunna yanzu za su rabu da wannan hanyar, yanzu su ce wai sun rasa me yasa, yaya aka yi rudani ya zo musu? Rashin karantar da mutane tarihin sahabbai shi ya ja ba a san su ba. Don haka abu na farko in ana son a yi gyara shine a da a karantar da mutane jimillar musulunci. To a wajen tarihi kuma fa, a karantar da mutane tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karantar da mutane tarihin sauran annabawa da sahabbai. Sai ka ga duk sanda kake da kyakkyawar masaniya akan wannan, wani ba zai tunkaro ka da gurɓataccen tarihi ba, saboda ya san ka san gyararre. Ba wanda zai zo ya ce maka 2 plus 2 shine 5, bayan ya san ka iya arithmetic, kana da digiri akan arithmetic. Amma ya san bican nefa, sai zo ya ce maka 2 plus 2 equals to 3, sai ka ce haka ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka malam yake cewa arifan bihim, mu yi ƙoƙari mu san su tukuna. Haka duk wanda ke son ya rubuta tarihi akan sahabbai ya yi ƙoƙari ya san su. Malam yana faɗin siffar wanda zai rubuta tarihi ne a nan. Wato wannan littafin da na gama darasin shi, wato da na gama karanta shi, Akwai wasu ainihin wato mulahazat da ne wanda sai na kammala tukuna zan tura wa mai littafin. Daga ciki shine fitar da kanun darussa. Kamar daidai nan kamata ya a samu sifatu man yaktubu tarih, siffar wanda zai rubuta tarihi. Waɗanne siffofi ne ya kamata ga mutumin da zai rubuta tarihi? Kamar can da ya ce inna tarihal muslimina, a nan ma sai na fitan mishi da kan darasi akan cewa wajibul khalafi tujaha tarihi salafiyya. Menene wajibin da ke ga 'yan baya dangane da tarihin farko da ya gabata? Ma'ana ka san darasin ane ana fitan mishi da topics, da subtopics da subtitles, yana da daɗi. To waɗannan siffofi ne malam ke faɗi. Na ɗaya da ya ce lallai ne ga wanda yake son ya rubuta tarihi ya zama yana da tsarkin zuciya da kyakkyawan tunani game da mutanen kirki. To a nan yanzu dai dukkanmu muna da yaƙini manzan Allah mutumin kirki ne, tabbas, duniya da lahira. To yanzu wannan ba Yahudan da ya rubuta tarihin manzan Allah mutumin kirki ne shi? Mutumin banza ne. Yana da kyakkyawar zuciya da kyakkyawan tunani game da manzon Allah? To yanzu yaya wannan zai rubuta tarihi a ce kai musulmi ka je ka karanta wannan, kuma kai amfani da shi, ka zo kana karantar da musulmi a matsayin wannan ne tarihin musulunci? Ashe yanzu wannan ba shi da siffa ta masu rubuta tarihi na musulunci, domin ya rubuta wato in ka ga wani wurin har shegantaka yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan daidai wani wuri da ya zo yana magana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce Muhammad fa ya fara ne da cewa mutanen shi na bautar gunki, na haka ya zo ya tsarkake su daga bautar gunki ne zuwa ga bautar Allah shi kadai. Sai ya bige kuma da kwatar gwamnati da kwatar dukiya. Don haka sai ya ce abin ya fara ne daga spirituality zuwa ga me? Zuwa ga politics da economics aspect. Annabi ya fara da manufar gyaran addini, ya kare da tara mulki da tara kuɗi. Waɗannan mutanen jama'a su ne suka rubuta tarihi da turanci, su ne yau lecturori a department na Islamic studies da Islamic law da Arabiya da Islamic history, suke zuwa suke karantowa in the name of Islamic history. Ashe ana cikin haɗari. Don haka ku koma ku binciki handout da lectures da malamanku suke muku a tertiary institutions, za ku ga irin gurɓata da ke ciki. To waɗannan ne sources ɗinsu. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa walima lahum min alhaqqi wal makana, kuma dole ne duk wanda zai rubuta tarihin waɗannan mutanen kirki ya san irin daraja da matsayi da suke da shi. Bari'an, sannan ya zama ƙwararre fitamyizi, a wajen warewa da bambancewa baina hamalatil akhbar, game da waɗanda suke ɗauko labarai, wa tamyizu sahihi min saqim, ya zan kuma yana da ilimin ware ingantacce da wanda bai da inganci. Aminan, ya zama mutumin kirki, sadiqan, mai gaskiya, mutaharriyan lil haqqi, kuma mai ƙoƙarin tabbatar da gaskiya ɗin. Kun ji siffar duk wanda zai rubuta tarihi. Bayan ya kasance yana da tunani kyakkyawa game da waɗanda yake rubutun game da su. Don me? Misali jama'a, yaushe za ka zo kana rubuta tarihin Sayyidina Ali amma baka ƙaunar Sayyidina Ali, kuma a ce wai za a karɓi wannan tarihin da ka faɗa? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yaushe za a ce kana rubutu akan Muawiya baka ƙaunar Muawiya, kuma a ce wai za ka karɓi wannan? To yaushe za a ce kana rubutu game da Muhammad Rasulullah kuma baka ƙaunar Muhammad Rasulullah? Zai yiwu? To yaushe za a ce kana rubutu game da tarihin Alƙur'ani baka ƙauna Alƙur'ani? Duk wannan sai karatu ya yi karatu, zan zo muku da su. Akwai mutumin da ya ci wajen shafi 100 da wani abu yana rubutu game da tarihin Alƙur'ani, amma fa shi maƙiyin Alƙur'anin ne. Akwai mutumin da ya ci shafi fiye da 200 yana rubutu game da tarihin sunna, amma shi maƙiyinta ne. To yaushe haka za ta yiwu? Don haka sai ya zan kasan waɗannan mutane kyakkyawan sani. Kuma me yake nufi sani? Sani shine ka san abu a bisa haƙiƙanin shi. In aka ce maka ɗaya a haɗa da ɗaya, in ka ce biyu, to sai a ce ka san Haƙiƙa kenan. Amma ɗaya a haɗa da ɗayan ka ce 10, to me za a ce? Baka sani ba, ba za a ce a'a ya ɗan yi kuskure ba, a'a bai sani ba kawai. Ɗaya a haɗa da ɗaya biyu, sai a ce ya ci 100%. Ɗaya a haɗa da ɗaya uku, sai a ce ya faɗi 0%. Ba za a ce 70% ba. Idan aka ce maka wane ne Abubakar ne Siddiq, ka ce ɗan murɗiyan mulki ne, sai a ce tsakaninka da Allah, wannan shine abin da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani? Wannan ita ce maganar da manzon Allah ya faɗi a cikin sunna? Wannan shine abin da malaman musulunci waɗanda suka zauna da Abubakar, tabi'ai kenan, abin da suka faɗi a kan shi kenan? Abin da 'ya'yan shi da abokan shi suka faɗi kenan? Sayyidina Ali abin da ya faɗi kenan. Sayyidina Ali cewa yake wanda duk aka zo min da shi yana zagin Sayyidina Abubakar sai na yi mishi bulala 80, bulala ƙazafi. Me yasa Aliyu ya faɗi haka? Saboda ya san waye Abubakar. Kenan sai ka sani. Sannan wani matsayi Allah ya ba su? Yanzu a ce jama'a ka zo tarihin sahabbai gaba ɗaya, ba za ka buɗe Suratul Fatihi ba, ba za ka buɗe Suratu Ali Imrana ba gaba ɗaya, ba za ka buɗe Suratul Tauba ba gaba ɗaya, sai kawai sai ka dira cewa wai ai malaman tarihi tun daga na musulunci har na yammacin duniya sun tabbatar da cewa waɗannan sahabbai mutanen banza ne. Sai a ce to tsaya ka yi tafsili, su waye malaman tarihi na musulunci, sannan su waye malaman tarihi na yammacin duniya? Sai ka gane ƙarshe waɗannan littattafan ne source ɗin shi kawai. Waɗannan littattafan su ne source ɗin shi. Shi yasa daga cikin aikin da za mu yi nan gaba in Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake muka gina hall na Darul Hadith, shine sai mun kira malamai na cikin gari da jami'o'i da ko'ina da ɗariƙu da ƙungiyoyi gaba ɗaya, mu ce abin da muke so seminar za a yi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zo duk abin da za ka faɗa ka faɗa a wurin, amma ka kare kanka da dalilai ingantattu. Seminar ce ta kwana 7, za a baka duk abin da za ka ci da ruwan da za ka sha da wurin da za ka kwanta, baka da matsala. Balle ka ce ai zan tafi neman tuwo, za a ban ma abin da za ka ba wa iyalanka cefane na kwana 7. Domin da yin haka ne za a gane gudun doki. In ba haka ba, yaushe za ku je ku tara mutane kuna gaya musu tatsuniya? Kuma wai ku dawo ku ce wai kuna son akan wannan tatsuniyar wai a haɗa kai a kanta, wai kun gano sahabban nan 'yan damfara ne, na haka wannan shine musulunci na gaskiya, a zo a haɗa kai akan wannan irin abin. Ba zai yiwu ba. Lallai sai an yi abin da ba sa so, shine a yi abin a ilmance, a ce yi magana kawo dalili, ka ce ai ba lokaci, sai a ce kana da kwana 7 fa, faɗi duk abin da kake so ka faɗi ragadan. Allah ya taimaka. Kun ji wannan kenan. Siffa ta gaba fa sai ya ce bari'an, ya zama ƙwararre ne game da ilimin tace riwayoyi na me, na masu ɗauko labarai. Wannan shi ake kira ilmul jarhi wa ta'dil. Sannan da kuma ware ingantacce da wanda bai inganta ba na tarihi, wannan kuma shi ake kira mustalahu tarih. Sannan ya zama amintacce. Yanzu dan Allah akwai amana sadda ka karanta cewa Allah ya ce sahabbai mutanen kirki ne, sai ka zo kai kuma da za ka rubuta sai ka ce mutanen banza ne. Kana da amana? Baka da amana ilmiya. Domin source ɗinka ga abin da ya faɗa, da ka tashi bayarwa sai ka canza, ya nuna kai ba repeater ba ne. Domin repeater shine za ta karɓo sai ta bayar da abin yadda ta karɓo shi. Amma yayin da Allah ya ce mutanen kirki ne, ka zo za ka bayyana wa duniya sai ka ce mutanen banza ne, kuma ka ce kai wakilin Allah ne akan haka, wai kana faɗin hakikanin abin da Allah ya faɗi ne. Don haka sai ya zama amintacce, sannan ya zama mutaharriyan lil haqq. Kun san me? Tun farko za ka fara karanta tarihi ne ba na nufi cewa Mu'awiya ne yake da gaskiya ba, Aliyu bai da gaskiya, Aliyu ne da gaskiya, Mu'awiya bai da gaskiya, ba haka ba ne. Za ka fara karatun tarihin ne akan na ɗaya ka san mutanen da kake karatun tarihinsu, ka san matsayinsu, ka san darajojinsu. To in ka ga wani abu ya faru na gaskiya a cikin tarihinsu, sai ka gwada da matsayinsu kuma. In ka gwada da matsayinsu sai al'amarin ya bayyana maka a bisa siffa ta gaskiya wadda ta kamata. Shine babban mai kuɗi ne ya je banki ya ɗauko kuɗi, sai 'yan fashi suka tare shi suka ƙwace. Da suka tare shi suka ƙwace, to amma yayi iya ɗan acaɓan da ke ɗauke da shi sai ya ƙarasa da shi gida.
Yana zuwa da shi gida, sai ya ce wa ɗan acaɓan, "Saurara in shiga gida in ɗauko maka kuɗin mashin ɗinka." Sai ɗan acaɓa ya ci kwalashi, ya ce, "Wallahi ban yadda ba." Sai wani talaka da ya taɓa cin zakka wannan mai kuɗin sai ya shawo kwana, sai ya ga an ci kwala Alhaji wani akan ₦20. Sai ya ce, "Lafiya ka ci kwalashi?" Sai ya ce, "₦30 ɗita yake so ya gudu da ita." Sai ya ce, "Alhaji wannan ne zai gudu da ₦30? To saka shi, ni ci kwalata ta nake." Talaka zai faɗa haka? Dan me? Dan ya san waye wannan. Amma me yasa dan acaɓa ya iya cin kwala alhajin nan? Saboda bai san shi ba. Saboda haka ku ɗauki wannan a matsayin kyakkyawan misali. Duk sanda ka ga cewa kana iya latsa ko taka ko renawa ne, baka san shi ba ne. Mutane ba san sahabbai ba, wallahi za su ci mutuncinsu. Don haka yana daga cikin barna da waɗannan miyagun malamai suka yi na Najeriya tsawon shekaru da ba su karantar da mutane tarihin sahabban manzon Allah ba. Ina fatan mun gane. Sai suka yi ta karanta mutane tatsuniyoyi da ƙarerayi. To daga baya da fitinar Shi'a ta danno kuma fa, sai suka zama munafukai. Madadin a lokacin su tashi su ce kuskure ya faru da ba a karantar da yaran nan ba, shi yasa wani ya taho daga ƙasar waje ya ce musu mutanen nan sahabbai da muke bauta Allah da ƙur'anin da suka ruwaito daga manzon Allah da hadisan da suka ruwaito da fiƙihun da suka zauna suka karantar, to wannan kuskure ne, mu yi ƙoƙari mu gyara, sannan mu bayyana ɓarnar wannan da'awar. Saboda munafunci sai suka ce a zo a haɗa kai da su. Ko kun fahimta? Wannan shine ƙarin munafuncin kuma. Wannan munafuncin ya fi na farko da suka yi. Domin a can in an ce kuskure ne, to a yanzu haɗarin kuskuren ya bayyana, sai su ce ya za a yi a gyara. Amma sai suka ce kuma a'a, a karɓi waɗannan 'yan Shi'a a yadda suke, kuma a zo a tafi tare da su. Don haka sai suka buɗe musu ƙofar masallatan juma'ansu suka shigo, suka buɗe musu gidajensu suna ba su 'ya'ya, suka goyi bayansu, suka haɗe kai da su. Ƙari, sai sarakunan gargajiya, lokacin da wannan barna ta faru da sai sarakunan gargajiya su ce to wannan sharrin ya biyo bayan sakacinsu ne da suka yi akan ba su yi aikin da Ɗan Fodiyo ya ba su ba. Ɗan Fodiyo ya ba su Ƙur'ani da tafsirin Jallalaini, ya ce su karantar. Ya ba su Sahihul Bukhari, ya ce su karantar. Ya ba su Risala, ya ce su karantar. Na rantse da Allah, duk wanda aka karantar da shi waɗannan abubuwan, wallahi ko gaban Iblis ne ya faɗa, in Allah so Allah zai tsare shi. A karantar da kai Ƙur'ani da tafsirin shi gaba ɗaya, a karantar da kai Sahihul Bukhari, a karantar da kai Risala da ke ɗauke da aƙida da fiƙihu, to wannan ana da garantin rashin lalacewa ka insha Allah. To amma sai suka ci amana Ɗan Fodiyo, sai ba su karantar ba. Fada ta ƙarshe da aka ga tana wannan aikin a Najeriya ita ce fadar Sarkin Kano Sunusi. Fadar ƙarshe a Najeriya wadda ta karantar da Ƙur'ani da Sahihul Bukhari da Risala a bisa wasiyar Ɗan Fodiyo ita ce fadar Sarkin Kano Sunusi. Shi kuma bai daɗe a mulki ba suka samu matsalar siyasa da Sardauna ya cire shi. Shikenan sai fadojin suka koma ba abin da ake karantarwa sai gargajiya. To lokacin da wannan sharri na Shi'a ya bayyana sakamakon rashin bin wasiyar Ɗan Fodiyo, domin da an karantar da tafsirin Alkur'ani da Sahihul Bukhari da Risala, wadda mai Risala ke cewa a rufe baki game da abin da ya faru tsakaninsu, yake cewa a bi salafu, yake cewa a ji tsoron Allah, da wannan sharri na Shi'a bai faru ba. To sarakunan nan madadin su ce to wannan ya faru ne saboda gazawar da suka yi game da wajabcinsu, yanzu bari su gyara, sai suka zama zunzurutun munafukai. Munafuncin nasu sai fi na waɗancan malaman. Shine sai suka ce to a tattara musulmin gaba ɗaya, wai hadda shi a gaba ɗaya a haɗa kai. A yadda ake sarakunan gargajiya na arewacin Najeriya, kun ci amana Shehu Ɗan Fodiyo, don haka Allah ya karya ku, kuma Allah zai ci gaba da karya ku matuƙar ba ku dawo kan shiryar da ya ɗora ku ba. Ɗan Fodiyo bai ce muku ku karanta Ashafa ba, domin Ashafa littafi ne gurɓatacce wanda yake kashi 70% na labaran da ke cikin Ashafa gurɓatattu ne, kashi 30 ne ingantattu. Don haka Ashifa littafi ne na malaman hadisi, malaman hadisi ne kawai ke iya karantawa da karantar da Ashifa domin su bayyana wannan magana daidai ce, wannan ba daidai ba ce. Domin shi mai Ashifa ya tara ne, Bai tace ba, tare da cewa malamin hadisi ne, amma ya tara ne bai tace ba. Don haka malaman hadisi kaɗai ke iya karantawa da karantar da Ashifa. Ku karanta tarihin Alqadi Iyad a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala. Amma Ɗan Fodiyo abin da ya ce, a karanta Ƙur'ani, a yi wa mutane tafsiri ba ruɗani, a karanta Sahihul Bukhari a faɗa wa mutane, a karanta Risala, aƙida da fiƙihu ba ruɗani. Sai aka koma ana karanta Ashifa. Ƙala ya ce, alƙadi alƙali, iyalu iyalu. To me ake fahimta a nan? Ba abin da ake fahimta. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a kun ji. To a ƙarƙashin wannan jama'a, lallai ne sai mu dubi wajibin da ke kanmu na me? Na karantawa da karantarwa da tacewa da kuma rubutawa. Na haka wannan aikin jama'a akwai niyya kyakkyawa. Da farko tukuna, kun ga wannan littafin, bayan wannan karatun da muke mishi, lallai ne zan zauna in fassara shi da harshen Hausa insha Allahu ta'ala, domin wannan na daga cikin abin da ake buƙata a yaɗa shi. Bayan nan kuma fa sai mu sake tunkaro rubuta shi an jadidin ko min jadidin da harshen Turanci. To rubuta shi da harshen Turanci jama'a lallai ya fi haka faɗi, domin ba zai zama hikba ba, ba zai zama wani ɗan yanki ba. Lallai ne a samar da complete reference of the pure Islamic history. Tatacce ake so a samu, wanda kuma zai zama reference, ba a ɗan gutsuro ba. Don haka aiki ne za a zauna a yi jama'a. Shi yasa wallahi duk wanda yake tunanin wannan tafiyar za ta yi ba da karatu ba, to ya je canza tunani. Malam ya ce al-maqsadul awwal, manufa ta farko, kaifa naqra'u tarikh, ta yaya za mu karanta tarihi, yaya za mu karanta tarihi? Labudda an naqra'a at-tarikha kama naqra'u ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu makawa mu karanta tarihi lalle kamar yadda muke karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta iya yiwa ka ce, to ya muke karatun hadisan manzon Allah din? Wa nahnu idza aradna an naqra ahadith ar-rasul sallallahu alaihi wasallam labudda lana an natathabbata min al-khabar. Ai mu ɗin nan sadda muke karanta hadisan manzon Allah, babu makawa dole mu tabbatar da wannan hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba. A sabitun huwa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama amla, shin ya tabbata daga manzon Allah ko bai tabbata ba? To kenan haka za mu karanta tarihi. Shin wannan tarihin da muke karanta ya tabbata ko bai tabbata ba? Walan nastati'a an na'rifa sihhatal khabri an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu iya sanin ingancin labarin da muka karanto daga manzon Allah ba, min butulanihi, daga wanda yake ba gaskiya ba ne, ɓatacce ne, illa bin nazari ilal isnadi ma'al matini. Sai mun dubi isnadi kuma sai mun dubi matani. Shine sai mun dubi waɗanda suka ba da labari ko sai kuma mun dubi labarin da aka bayar. Shine wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Allah ya ce sai mun tambayi waɗanda aka aikawa, sai kuma mun tambayi waɗanda aka aika. Ku an isar da saƙo gare ku? Ku kun isar da saƙo? To haka waɗanda suka zo suka ba da labarin, suwaye su? Mutanen kirki ne? Labarin nasu daidai ne? Don akwai mutanen kirkin da ke ba da labari sai zama ba daidai ba ne, saboda ajizancin ɗan adam na mantuwa ko kuskure. Ashe ba duk abin da kaga mutumin kirki ya ruwaito shine zaka ce ingantacce ba. Don haka naƙadi da malaman hadisi suke, suna bincike ne game da isnadi da kuma matani. Wannan maganar sai ta zama ansa ce ga da yawa daga cikin mustashriƙai, Yahudawan yamma, da ke cewa malaman hadisi kawai suna duba isnadi ne, in ya tabbata kawai shikenan sai su karɓi maganar ko ɗaya. Malaman hadisi na binciken isnadi ne da matani. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan mala yake cewa li'anna ahlal ilmi, domin su malaman hadisi, malamai masu ilimi, itanau bil hadisi wa rijalihi, sun ba da muhimmanci game da hadisi da kuma mazajen hadisi. Wa tatabba'u ahadithahum, sannan sai kuma suka bibi hadisan waɗannan malaman. Wa mahasuha, suka tace su. Wa hakamu alaiha, suka yi hukunci a kansu. Wa bayyanu sahiha min ad-da'if, suka bayyana abin da yake ingantacce da wanda bai inganta ba. Wa bittali, to a ƙarƙashin haka, Nuqiyat hadhihi al-ahadith mimma fiha. Waɗannan hadisan an tace su da su da abin da suke ɗauke da shi. Aw mimma adkhala alaiha, aw mimma udkhila alaiha min kadhibin, ko kuma duk abin da ke tare da su na ƙarya to an tace, aw tadlisin ko magudi, aw ma shabaha zalika, ko abin da ya kama da haka. Abin da malam ke cewa shine, malaman hadisi da suka tashi sai suka binciki tarihin mazajen hadisai, suka kuma binciki hadisan, sai suka tace abin da yake daidai da abin da muke ba daidai ba, suka ware mutanen kirki da waɗanda ba mutanen kirki ba. A ƙarƙashin wannan, malamai sun tace duk abin da ya tabbata da abin da bai tabbata ba. Duk abin da yake ya tabbata amma ga wata ƙarya ta shigo, sai malamai sai su cire, sai su ce a'a, asalin abin daidai ne, amma wannan abin da ya shigo shi ƙarya ne. Sai da suka tsaya suka yi wannan aikin. A ƙarƙashin wannan kenan malam ya ce walakin na tariha yakhtalifu. To sai dai shi tarihi ya sha bamban da hadisi. Kun san me? Duk wani hadisi an bincike shi, in ma sanadin shi da matanin shi, ko kuma an binciki matanin shi in bai da isnadi. To amma tarihi fa ya sha bamban, domin fataratan najidu kathiran min ruwayatihi laysa laha isnadun. So da dama za mu samu maganganu da yawa da aka ruwaito na tarihi, su ba su da isnadi, ba a san waye ruwaito ba, balle a bincika mutumin kirki ne ko na banza. Wataratan ukhra najidu laha isnadan, wani lokacin sai mu samu isnadin ga wannan matsala da tarihin ya zo da ita. Walakin qad la najidu lirrijali alladhina fi isnadi tilka riwaya tarjama. Amma sai mu binciki mazajen da ke cikin wannan isnadi, ba za mu iya samun tarihinsu ba kuma su waye su. Wala najidu ahadan min ahli ilmi takallama fihim jarhan wala ta'dila. Wani lokacin sai mu ga gawa na ya ruwaito magana tarihi, sai mu ga malamai ba su ce komai game da shi ba, nagari ne shi ko na banza, madahan sun yabe shi, au zamman ko sun zarge shi. Fa yas'abu alaina inda idhin an nahkuma ala hadhihi riwaya. To kaga a wannan lokacin kenan zaka iya cewa to ai zai yi wahala gare mu mu iya hukunta wannan riwaya ko li'annana la na'rifu hala ba'd rijali sanadi, saboda ai ba mu san halin mazajen ko kuma halin wasu mazaje da suka ruwaito wannan ba. Ina son ku gane matsalar da malam yake son ya kwararo maka da kyau. Malam yana son ya nuna maka lallai shi intellectual malami ne. Shi hadisi yana da isnadi, don haka in aka zo sai a binciki isnadin, sannan a bincike matani. To tarihi ma yana da isnadi, to sai dai matsalar wani tarihin bai da isnadi. Wani tarihin yana da isnadi, amma malaman da suka ruwaito isnadin babu tarihinsu. To ya za ka iya gane wannan? To inda tarihi ya sha bamban da hadisi kenan. To tunda na kwararo maka matsalar ka fahimce ta, kawai ga amsa. Shi hadisi yana da wani ilimi wanda guda ɗaya ne ya kasu kashi biyu, shine ilimi na mustalahil hadith da kuma ilmin jarhu wa ta'dil. Ilimin mustalahil hadith shi ya zo ne da ya karantar da kai terminologies na malaman hadisi, mustalahat, kalmomin da malaman hadisi ke amfani da su. In suka ce da'ifi, me suke nufi? In suka ce munkari, me suke nufi? In suka ce shadh, in suka ce mu'allal, in suka ce ma'alul, me suke nufi? To mustalahul hadisi kenan. To in ka iya wannan, ka iya matakin farko na ilimin, shine ka iya ilimin mustalah. Sai a ɗauke ka a kai ka martaba ta biyu, wadda ita ce ta ƙarshe, ilimin da zai kai ka ga gano kowane mutum da tarihin shi, da gano nagari ne ko na banza, sannan da gano ita wannan maganar da aka danganta ga annabi ko sahabbai, yaya nagartatta take. Wannan shi ake kira ilmul rijal ko ilmul jarhi wat ta'dil. To shi ilimin tarihi yana da wani ilimi banda wannan, wato zaka haɗo duk da wannan, to akwai ƙari, shi ana kiran shi ilmu mustalahi tarih. Don haka sai ka yi ilimin tarihi, sai ka yi ilimin mustalah, ka yi ilimin jarhu wa ta'dil, sai a zuwa koya maka ilmu tahqiq, sannan sai a zuwa koya maka mustalahu tarih. Kaga littafi ɗaya daga cikin littattafai masu ɗimbin yawa da malamai suka rubuta, gashi mustalahu tarih. Sai ce wa huwa bahathun fi naqdil usul. Wannan bincike ne game da yadda ake bi a gane magana keke da keke, wa taharril haqa'iqi tarihiyya, da kuma gano gaskiya game da tarihi, Wa idahiha, da kuma bayanin wannan gaskiya, wa ardiha, da kuma yadda za a gabatar da ita, wa fi ma yuqabilu zalika fi ilmin hadith, da kuma abin da yake muƙabalanta haka na ilimin hadisi. Da haka ilimin tarihi, banda ilimin hadisi da kake da shi da ilimin tahqiqi, to akwai wani ƙarin ilimi da za a karantar da kai, sannan ka iya gano yadda za ka yi handling waɗannan matsaloli tunda babu isnadi. Gashi wani profesa ne a jami'a ɗaya daga cikin jami'o'in Lebanon ya rubuta wannan littafin. Ya rubuta shi wajen shekara 50 da ta wuce. To yanzu waɗannan littattafan, jama'a, an karantar da mutanen ƙasar musu ba karantar da mutanen ƙasar musu ba. Shi yasa matasa da za ga mutum ya taso bai karanta komai ba, kawai ya je ya haya Islam ko ya NCE shi, ya iya karatun Riyadu Salihina. Wallahi ka yi taka tsantsan. In ba kai karatuttuka irin waɗannan a hannun malamai da suka iya ba, wallahi duk hayaniyar da kake za ka zo daga baya ka samu kanka a cikin ruɗani. Don haka sai ka ga yau yana cikin wannan tafiyar, sai ce ya bari, ya bari, eh to ya bari, yanzu ya dawo sai ce zai tafiya ta sunna. A ina ya koyi sunna? Bai koya a ko ina ba, wai kuma zai tafiyar sunna. Eh, sai je ya koyi sunnar. Amma wai yadda yake malamin hayaniya a can, wai kuma in ya dawo nan wai sai ce wa ɗaliban shi wai ku zo zan karantar da ku Bukhari, ku zo zan karantar da ku Riyadu Salihina. To ai waccan tafiyar kai da kanka ka gano ɓata ce, kuma kai malami ne a cikin ɓata kenan. To yanzu ka taho cikin shiriya, ka iya shiriya ne? Baka iya ta ba, sai ka je ka koye ta. Ko kun fahimta, jama'a? To amma yanzu me yake kawo mana rudani? Matasa ne sai sun je sun yi tafiyar Shi'a ko sun yi tafiyar ɗariƙa ko sun yi tafiyar duk wata hayaniya, sai kuma mutum ya dawo sai ce zai da'awar salafiya. Za ka yi da'awar salafiya? Eh. Waye malaminka akan wannan da'awa? A ina ka je ka koye ta? Baka koye ta a ko ina ba. Wai hamasa ce kawai, wai yana ganin karanta littafi ne kawai ake yi. To sai je duk abin da ya karanto wai sai ce wannan abin wai salafiyanci ne. Sai kuma ya zo sai ya kawo rudani, sai zo waɗanda ya samu na cikin tafiyar salafiya sai kuma ya ce wai ba su iya ba. Shi kuma fa jiya ya shigo, amma yau ya kori waɗanda ya samu a cikin gidan. Sannan bayan kwana 2 kuma sai ya ce ai ita ma wannan tafiya ba daidai ba ce. To wannan shine rudanin da matasan Najeriya suke kawo mana. Duk inda ka je za a ce ai wane yana da'awar sunna, yana da'awar salaf. Eh, ai na yi koya? Ba inda ya koya. A yayi haya Islam ne. To ai haya Islam din da digiri din da sauransu, duk waɗannan hayaniya ake koya muku a ciki. To wannan hayaniya ita ce za ka samo digiri a kanta ka zo ka yi da'awar salafiyanci? A'a, almadrasatu salafiyya lazim sai ka je gaban malami salafi ka koye ta. Makaranta ce mumtadda daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ta ci gaba har zuwa tashin duniya, kuma tana da malamai mutakhassisai a kanta. Kamar yadda ba yadda za a yi kana da digiri akan geography, ka zo ka balle daga department na geography ka ce ka dawo physiology, ka ce za ka yi lecturer, za ka zama lecturer akan physiology, wato yadda halittar kasusuwa da tsarin jikin mutum yake, kuma kawai sai a ce shikenan ka zama lecturer 2. Zai yiwu? Sai a ce koma ka rubuta JAMB, ka yi applying 100 level tukuna, a zo a fara maka tun daga farko har Allah ya sa an kai graduating a baka assistant graduate, sannan ka zo ka yi master, sannan ka fara. Amma an taba haka, jama'a? Amma a musulunci abin da ake kenan. Mutum yana hayaniyar ɗariƙa jiya da shekaran jiya, gobe sai ku ji ya ce wai ya to da awar salafiya, wai ya gane gaskiya ce zai yi. Sai ya ce fa ahlan wa sahlan, fa ahlan wa marhaba, lakin man ustazuka fi hadhihi da'wa? Hal arafta manhaj? Fa aina ta'allamta al-ulum as-salafiyya? Wai shi kawai abin da yake gani karanta Qur'ani da hadisi ne salafiyanci. A'a, ba karanta Qur'ani da hadisi ba, karanta su da fassara su a bisa fahimtar salaf. Yanzu Abdulbasit ya yi karatun Alkur'ani nau'i biyu. Ya yi wadda take ta dace da manhajin salaf, ta yi wadda ta dace da manhajin khalaf. Ya rinka haɗe aya 5, aya 6, wani lokacin har ya faɗi ya suma saboda haɗe ayoyi da yake yi. Wannan ya saba manhajin salaf. Ya zo ya yi ƙira'a murattala aya aya, wannan ta dace da manhajin salaf. To abin da za ka ce, Yanzu sai ya zama kai ne Abdulbasit, sai ka ce ka dawo da awar salafiya, amma sai ka to tare da irin waɗannan kira'o'i guda biyu. Sai a ce a'a, yanzu sai ka je tukuna an ɗora ka a cikin abin da ka iya. Ka iya karatun, amma ka iya shi a bisa methodology na Annabi? So matsalar ba iya karatun ba, iya method da methodology na Annabi shine mu muke kira zuwa gare shi. Shi yasa na faɗa a nan da wasu wurare, na ce mu fa ba mu muka kawo karatun Ƙur'ani Najeriya ba, ba mu muka kawo karatun hadisi ba, amma abin da muke cewa methodology ne aka ɓace. Yaya principles ɗin Annabi yake wajen karantarwar, nan ne aka kauce. Yaya nashi tsarin yake wajen aikatarwar, nan ne aka kauce. To wannan ne muke kira zuwa gare shi. To in ba ka je an koya maka ba, to bai yiwuwa kawai saboda ka iya mujarradin karatun sai ka zo sai ka buɗe makaranta, sai ka ce wai madrasatu tahfiz lissalafiya, sai ka zo kana karantar da 'ya'yan musulmi karatun Alkur'ani a bisa irin wancan tsarin, baka je an koya maka ba, kai kuskure. So da haka matasa, wallahi kowa ya komo cikin taitayin shi. Wannan da'awar ba wai da hamasa ne ba, ba da siyan littafi ne a kasuwa ba, domin littattafan yau ba ga su ba. Ina yanzu za ka je shikenan ka ga wannan, kaga an ce tarihin manzo Allah, wannan an ce maka tarihin manzo Allah. Ya za ka gane haɗarin da ke ciki in ba an koya maka ba? Kenan ashe in ka ɗauka ai barin tara kuɗin je in sai littattafai, sai ka je ka tara littattafan gaba ɗaya, sai ka fito kuma ba abin da littattafan su ƙara maka sai sharri. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To malam yake cewa fal amru as'abu min al hadith. Dan haka wannan al'amari na tarihi ya fi hadisi wahala. Walakin la ya'ani hadha abadan, sai dai kuma wannan wahala tashi ba ta nufi har abada an na tasahala fihi, mi sakaci a ciki. Bal la budda an na tasabbata, dole ne mu yi ƙoƙarin tabbatarwa, wa an na'rifa kaifa na'khudhu tarihana, kuma dole ne mu san yaya za mu kamo ko yaya za mu ɗauki tarihinmu. To shine dole sai an je an koyi waɗannan ilmomin kenan ko? To sai mun zo darasi na gaba a gobe in Allah Maɗaukakin sarki ya so, za a ci gaba kuma a samu a kai inda za a saurara. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.